أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 11 miladiya ta 2020. Wannan shine zama na biyu a karatun littafin Al-Akhdari da muke ce sahada ko. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan gaba ta farko da malam ya buɗe littafin da shi, shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fara da sunan Allah madaukin sarki mai rahama kuma mai jin kai. Wanda wanda ya sa muka ɗauko magana doguwa game da abin da sunan Allah ya ƙunsa da kuma dalilin da yasa ake fara abu da sunan Allah. Sannan mun kawo abubuwa da yawa wanda suke taimakon ɗan adam, musamman ya shiga wani yanayi ya ambaci sunan Allah, da ce na kago sunan Allah da kuma irin amfanin da taimakon da sunan Allah zai dinga maka. Allah mala ya ce bismillahi, sai ya ce ar-rahmanir rahim. Da aka ce ar-rahman shine wata sifa ce da Allah madaukakin sarki ya siffanta da ita ga muminai kadai, kuma malamai suka ce za ta yi aiki ne a gidan lahira. Shi yasa Allah yake cewa kana bil mu'minina rahiman. Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya kasance ga muminai mai jin kai ne. Amma ita ar-rahim kalma ce wadda sunan Allah ne wadda na rahama. Wannan ar-rahim, ar-rahman jin kai, ar-rahim tausayi. Ar-rahman jin kai, jin kansa zai faru ne kadai akan muminai a gobe kiyama. Shi yasa Allah ya keɓanci iya muminai ya kira sunan su wa kana bil mu'minina rahiman. Bai kai bai ce wa kana bil mu'minina rahmanan ba, sai ce wa kana bil mu'minina rahiman. Allah madaukakin sarki ya kasance ga muminai mai jin kai ne a gobe kiyama. Sannan amma ita kalmar tausayi, arrahim, tausayi, wannan Allah madaukakin sarki yana jin tausayin musulmi da ari da kafiri da kowa tunda a gidan duniya take aiki. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki ga dukkan bayinsa sai ya ce ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai tausayawa ne gare su. Kaga sai bai ce wa kana bil mu'mina ra'ufur rahim ba, sai a innahu bihim, dukkan bayi gaba ɗaya kowa da kowa, Allah madaukakin sarki ga wannan bawan ra'ufun, Allah mai tausayawa ne, rahimun mai tausayi ne. Ra'uf da rahim kusan duk ma'anan su ɗaya. Malamai suna ganin cewa al'arshin Allah madaukakin sarki ma ya daidaita ne, ya tsaya ne saboda sunan Allah ar-Rahman, saboda kasantuwar jin kan Allah maɗaukin sarki ya kewaye dukkan halittunsa. An gane? Jin kan Allah ya taimaki, ya ke tausayin Allah ya kewaye dukkan halittunsa. Rahamar Allah, ko da mutum bai yadda cewa Allah maɗaukin sarki ya masa rahama ba, Allah yana yi masa rahama ba, to akwai lokacin da dole sai ya yadda Allah yana tausayinsa kuma yana masa rahama. Shi yasa Allah maɗaukin sarki cewa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahamata wasi'at, ta yalwaci kulle shay, kowane abu. Shi yasa babu wani halitta face na ƙarƙashin tausayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukin sarki ya halicci rahama dangi dai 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 dangi 100, gida 100 na rahama, gida ɗai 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 gida 100. Sai Allah madaukin sarki ya riƙe guda 99 a wajensa. Wannan ba wanda ya san da suke sai Allah. Akwai wani asali na cewa suna ƙarƙashin al'arshin Allah, amma sai Allah ya saukar da ƙwaya ɗaya cikin wannan tausayin nasa ya jeho shi a duniya. Da shi ne kowanmu yake tausayawa kowa. Kake jin tausayin ɗanka, kake jin tausayin mamarka, kake jin tausayin na ƙasa da kai, duk albarkacin wannan rahama ƙwaya ɗaya ce.
Dabba ba ta iya shurin ɗanta, agwagwa ba ta iya bige ɗanta, kaza ba ta iya taka ɗanta. Duk albarkacin wannan rahama ƙwaya ɗayan da Allah ya sauke ne. To kaddara idan da Allah ya sauke rahamar guda 100 gaba ɗaya ma duniya, ai abin da za mu ji tausaya, abin da za mu tausaya junanmu da zai da ya fi haka. To amma wannan ƙwaya ɗaya ce fa duk Allah ya kacancana mana, kowa ka bashi, da mutum da dabba da aljan da kowa da kowa, duk wannan ƙwaya ɗaya aka ɗan kacancana aka ba kowa. Amma 99 suna wajen Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har mumin ya kalli rahamar Allah ranar kiyama, ya kalli yadda take da yawa, wannan guda 99 da Allah ya ajiye a wajensa, idan Allah ya fito da ita a filin kiyama, musulmu kowa da kowa ya kalla, Fir'auna ma sai tsammanin da shiga aljanna. Kowane kafiri in ya ga ganin rahamar jingim sai shi ta wannan ta ma fi ƙarfin muminan ai. In duk mutanen duniya daga annabi Adam har mutumin ƙarshe, da duk wanda ya kafirci wa Allah da duk wanda ya bauta Allah, an za a raba kowa, kowa zai shiga aljanna ta ƙara ragewa saboda yawanta. Amma Allah madaukin sarki ya ajiye ta ne kaɗai don ya tausaya wa bayinsa muminai. Shi yasa gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka tada mutane gaba ɗaya aka taru, Allah madaukin sarki ya gama fushinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe shi, manzo Allah ya roƙo Allah, Allah ya haƙu ya huce, ya fito zai hisabi. Hadisi cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce kafin Allah ya fara hisabi sai ya ce to daga nan Allah sai ya shata ya ce ku tafi aljanna kawai kafin ba fara hisabi. Rahamar Allah ce ta fara aiki. Daga nan sai Allah ya ce kuma daga nan ku tafi, kuma daga nan ku tafi, kuma daga nan ku tafi. Sai a ce Allah ya ta darawa yana cewa a shiga aljanna, a shiga aljanna. Manzo Allah ya ce sai wasu bayi da za su rage a waje ‘yan kaɗan bayan Allah ya gama cetonsa, sai ya ce annaba ku zo ku yi ceto, annaba su su yi ceto, su ma su yi ceto, su yi ceto. Allah ya ce mala'iku kuma ku zo ku ceton da za ku ceta, mala'iku su su yi ceto, su yi ceto. Diramar Allah ce muke aiki. Su gama, bayan Allah sai ya ce bayan Allah na ƙwarai, malam zo ka yi ceto, kai ma zo ka yi ceto, kai ma zo ka yi ceto, kai ma. Sai a ce ka ceci, Allah zai ce cetuwa ne. Ta iya yiwuwa shi cika ceci matarka, ta iya yiwuwa kuma wani mutumi da baka san shi ba, bai san ka ba, Allah ya ce wani je ka ceci wancan balaraba. Sai a ce kai dai ka ceci wancan baturan. Shi yasa Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Baka yi saka je kiyama ka ce Allah tunda ka cin tafi aljanna ga mata ta, ya Allah habibi na ce za mu tafi aljanna, habibi a ina? Sai Allah madauki sarki ya gaya ma wanda zaka ceton ma tukunna, kai ma sai an baka approval na kai ceton tukunna, kuma sai a gaya maka wanda zaka ceta. Kana ganin mamarka da babanka a waje, da matarka a waje, da yayanka a waje, amma sai Allah ya ce ga can wani bature mai koran hanci, je ka sashi aljanna. To ina ruwan Allah kuma? Yasa wa rahmatullahi wasi'a. Allah ya ce rahamar Allah tana da yalwa. Shi yasa idan ka ga rahamar Allah, idan kuma aka ciro jahannama aka kawo ta tsakiyar mutane a farfajiyar filin kiyama, kowa sai tarwatsi tsammanin ba mai shiga aljanna, saboda tana yin wawura, tana so ta kama kowa. Kowa sai na gan dan laifinsa ƙwaya ɗaya zai iya sa Allah ya sa cikin wannan wutar, tana so ta kamo kowa. Da haka Allah madaukakin sarki ya daidaita akan dukkan halittunsa. Wannan sifar ta kewaye dukkan wani abu. Hadisi ya tabbata ga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lamma qadallahu al-khalqa, lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama halittu gaba ɗaya, kataba fi kitabin, Allah sai ya ɗauki wani littafi sai ya rubutu a cikin sa, fa huwa indahu mawdu'un al-arshi. Wannan littafin yana wajen Allah tare da Allah al-arshi sai bai ba wani mala'ika ya riƙe ba. Abin da Allah ya rubuta shine inna rahmati taglibu ghadabi. Allah ya ce wallahi bayi ku ji, rahamata ta rinjaye fushina. Shi yasa Allah madaukin sarki cewa na bi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ku kula saboda tausayin Allah. Bayan hadisi manzo Allah ya ce Ubangiji ya ce a gaya mana rahamar Allah ta rinjaye fushinsa. Sai yanzu kawai Allah laifin da inda ka mutu a take ka mutu ta Allah zai saka daga a zuciyarka ka ji cewa kai me yasa ne kaza, kai la ilaha illallah, me ya kai ni, ina zaune na zo ne ƙarya, ina zaune na zo ne caca, ina zama zama na zo ne zina, gashi ranka ya ɓaci, me yasa na yi? Daga kayi nadama na me yasa kai, sai Allah ya ce na yafe maka. Bayan annadamatu ya toba, manzo Allah ya ce kai nadama shi ne tubar. Bayan Allah ya yafe maka, inda aka rubuta zunubin, Allah madaukin sarki sai ya sa mala'ika ya zo sai ya ce goge wajen. An rubuta ma da zunubi ɗaya, ko kula ƙarya ne, sai aka rubuta ma zunubi nawa? Ɗaya aka rubuta mu. Sai Allah ya ce mala'ika goge, sai mala'ika ya goge. Sai Allah ya ce sa mai lada ɗaya a wajen, sai a sa Kun ga tuba ne ba? Sai a samu lada ɗaya a wajen. Sai Allah ya ce wannan lada guda ɗayan ka ninka shi zuwa gida 10. Sai mala'ika ya multiplying by 10. Sai Allah ya ce ka ninka gida zuwa 700. Sai a ninka 700. Sai Allah ya ce ka ta ninkawa, sai na ce ka tsaya. Kai ba rahamar Allah ba, wai isi ma wannan gatan? A duniya mutum ka isi ma kyautan 1000 ka ce na gode, ce ma ga 10,000. In ya baka 10,000 ce na gode, ce ga 100,000. In ya baka 1,000 ka ce na gode, ce ga miliyan 1. Wai isi wannan ba Allah ba? Shi yasa malamai suka ce daga cikin rahamar Allah da tausayin Allah, da ya tashi yin kofofin wuta sai su guda bakwai. An ga laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Ita jahannama ƙofa bakwai ne kawai ita. Ƙofa ɗaya, biyu, guda bakwai. Amma aljanna fa samaniyata abwab, tana da kofofi guda takwas ne. A kofofin shiga aljanna da wuta ma sai Allah ya nuna maka cewa rahamar Allah ta rinjaye fushin sa. Aljanna sai aka yi ta ƙofa takwas, wuta aka yi ta ƙofa bakwai, dan an nuna maka cewa rahamar Allah ta yalwaci fushin Allah. Allah ya sa mun gane. Wasu malamai kamar Zurkani ya kawo cikin sharhin Muwatta daga Usman Ibn Affan, yana cewa su ila Rasulullahi an Bismillahir rahmanir rahim. An tambayi ma'aikin Allah cewa ya manzon Allah, wai me Bismillahir rahmanir rahim ta kunsa? Menene ma'anan Bismillahir rahmanir rahim? Manzo Allah ya ce huwa ismun min asma'illah. Allahu sunan Allah ne, Ar-Rahman sunan Allah ne, Ar-Rahim sunan Allah ne. Shi yasa ba yanzu aka san Allah da sunan Ar-Rahim ba, tun zamanin da sunan Allah Ar-Rahim na nan. Shi yasa Nana Maryam, lokacin da mala'ika ya zo mata a gaban ta gan shi, ta tafi daji za ta dan biya buƙata, za ta kama ruwa hakan nan. Mace ce kamammiya, ko gashi da maza ba ta yi. Ta tare rayuwar ta koma cikin kanisa, cikin cocin su, an dan mata daki haka, kullum a nan take kwana, a nan take, ko gashi da maza ba ta yi. Ta fita ranar za ta je ta kasan ɗan adam yana da buƙata dole, bayan gari, fitsari. Ta wani je biyan buƙatar ta daji, kawai tana tafiya ta ga namiji a gabanta. Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kaga kenan na Maryam mata sunan Allah me? Ar-Rahman. Ta ce ina neman tsarin Ar-Rahman daga sharrinka, in kai mai kiyaye dokokin Allah ne ka ƙyale ni. Sai ya ce mata a'a, ni ba mai cutar da ke ba ne, Allah ne ya aiko ni a matsayin dan aiki in miki albishir cewa zaki samu da. Ta ce a'a, budurwa ba miji ba aure, in samu da, ga ni kamammiya. Sai a ce dama kaga mata masu hijabin nan, kaga mata kamammun nan, kaga mata masu nuna tsoron Allah nan, ashe duk munafukai ne. Ta ce me zan koma in gaya mutane? Ce ai Allah ya riga ya hukunta, an riga an gama. Ikon Allah. Kawai tana tsaye da ya hura mata iska, kawai sai ta ga ciki ya taso wata 9. Ina ruwan Allah kuma? Amma da yake saboda tausayin Allah da jinkan Allah, Allah ba zai batta a haka ba. Tausayin da Allah ba zai bari ba, tausayin Allah ya rinjaye fushin sa. Ar-Rahman. Lokacin da ta haihu, sai ɗanta ya ce mata ya mama, karki ta da hankalinki, duk wanda ya tambaye ki a ina kika samo ciki, yanzu yanzu kin fita lafiya kalau, kin dawo da cikin wata 9 kin haihu, ki nuna ni kawai. Da ta zo ta gari da yaro jariri tana ba shi nono, ta ya Maryam anna laki haza, ta ina kika samo wannan yaron kuma, ta ina kika zo da yaro? Ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in, ya kerwar Haruna dan mutu babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagayya, mamarki ba karuwa bace. Kaji sharrin mutane. Idan na Maryam misali muƙaddara yanzu idan yarka ta yi cikin shege, mala san kai mai laifinka, kana laifi kai babanta, mama tana laifi. To amma saboda sharrin dan adam in ya tashi ci maka mutunci sai zagi iyayenka. Kai laifi amma sai zagi iyayenka. Yanzu na Maryam da ta zo da ciki, ita ce da ciki, kowa da ciki, amma sai suka ce mata ma kana abuki mar'a sau'in, ai babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, mamarki ba karo bace. Kenan suna so su ce a ina kika koyo karuwanci. Amma to me yasa sai an saka su, sai an saka babanta a ciki? Me yasa sai an sa mamarta a ciki? Ta yadda zaka gane dan adam a kullum idan kai wani abu so yake ga cima mutunci sosai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan suna ne cikin sunayen Allah masu daraja. Allahu sunan Allah, Ar-Rahman sunan Allah, Ar-Rahim sunan Allah. Manzo Allah ya ce wa ma bainahu wa bain ismullahi akbar, tsakanin shi ita wannan Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai girma, wadda daga ka kira Allah, Allah zai ce automatic ne matsala ka faɗa a biya ma. Bambanci shine manzo Allah ya ce kama baina sawadil ayn wa bayaduha min al-qurbi. Bambancin bai wuce tazara da ke tsakanin bakin Kwarkwar ɗin idanka ba da farinsa. Tsakanin Bismillahir rahmanir rahim da ismullahi al'azam, kina sunan Allah mai tsadan da daga ka ce ya Allah, ka ce ka kira sunan Allah mai tsadan nan, Allah zai ce buƙatar ka an riga an yi approving, jira lokaci. Mazala ya ce da bismillah da wannan sunan Allah da Allah ya ɓoye bai wuce tsakanin bakin ƙwayar da farin ƙwayar ido ba. Yanzu waye ke gaya maka gap, tazara da ke tsakanin farin ƙwayar da bakar ƙwayar ido? Akwai da yake ya fara? Babu ai. Shi yasa idan kana da buƙata ka daga hannu ka ce Bismillahir rahmanir rahim, malamai suna gana cikin ismullahi azam ya hayyu ya qayyum. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ismullahi azam, sunan Allah mai tsada da Allah ya ɓoye bai faɗa mana ba, yana cikin surori guda uku. Akwai a cikin Bakara, akwai a cikin Ali Imrana, akwai a cikin suratul Taha. Malamai da suka tsaya suka duba ya suka ce na mun gano sunan a cikin a Bakara akwai Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. A cikin Ali Imran akwai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. A cikin surat Taha akwai wa'anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Sai suka gano wayannan suri guda uku da manzo Allah ya faɗa, sunan da ke ciki shine alhayyu alqayyum. Manzo Allah ya ce in dai ka kira Allah da wannan sunan, ka ce ya hayyu ya qayyum, addu'arka, buƙatarka, damuwarka automatic Allah ya biya. To manzo Allah ya ce tsakanin wannan sunan da ba aka ɓoye din da Bismillahir rahmanir rahim kaman tsakanin bakin ido ne, bakin da ke cikin ido ne da farin sa wajen kusanci. Kenan idan kana da buƙata ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka faɗi buƙatar ka, Allah zai biya maka buƙata. Allah ya zama mun faɗa, Allah dukkan muna da bukatu, Allah duka biya mana. Wanda ba su da aure, Allah ka ba su mata na gari masu addini wanda za su riƙe mana su amana. Kai ka ji ko? Allah Allah suke gama, jira suke gama. Wallahi ba gani ba, kafin na gama rufe baki na sun ce amin. To ku bari in gama addu'a sai ku ce amin mana, ai masa a masa kuke. To Allah ya ba ku na gari. Akwai magana da aka samu daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, yake cewa lokacin da Allah madaukin sarki ya saukar da Bismillahir Rahmanir Rahim, gaba ɗaya gajimare da ke sama sai suka tattare gaba ɗaya suka koma yamma. Lokacin da Allah ya saukar da Bismillahir Rahmanir Rahim ba wani ayar, dukan gajimare sai suka koma yammaci, iska gaba ɗaya ta yi shiru, iska kwatkwata daina motsi, sannan teku ya tsaya cak, dabbobi gaba ɗaya da duk wata dabba da ka sani tana daji kowace ta saukar da kunnanta, shedanu gaba ɗaya suka nutsu. Sannan Allah madaukin sarki wa halafa Allahu bi izzatihi wa jalalihi, Allah madaukin sarki ce na rantse da buwayata, na rantse da girmana, Allah ya zukuru ismahu ala shay'in illa baraka fihi. Jabir ya ce Allah ya yi rantsuwa ba za a taba ambatan sunansa na Bismillahir rahmanir rahim kan abu face sai Allah ya sa abin albarka. Wallahi duk abin da zaka yi in kana so yi albarka ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka fara, wallahi Allah zai sa albarka ciki, saboda ka nemi sunan Allah ya sa maka albarka ciki. Ke sa kake ganin Qur'ani ma farkon in ka buɗe Qur'ani farkon aya da ke farko ce ne Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani ya yi albarka ko bai albarka ba? Ba wanda ya ce jama'i. Gaba ta gaba sai malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ne? Yabo ya tabbata, godiya, godiya, alhamdu shine yabo ga Allah da cikakken godiya gare shi. Kayi ne kana nufin ya Allah na gode maka, Allah na yabe ka da yaddata da amincewa ta ya Allah, amma a babin girmamawa da kambamawa da azzamawa ya Allah. Duk wanda ka masa godiya goma ta arziki ya maka. Ya za ka mutum zai zo same ka ya zuba maka mari ka ce na gode? Zai yi? Ba zai yi ba yi. Mutum ya zo ya same ka ya buga ma itace a kai ka ce masa na gode, na gode, na gode, Allah ya biya, Allah ya biya. Zai yi? Ba zai yi ba. Duk wanda ka ce masa na gode, ahmaduka, ina yabanka, ina yabanka, ina maka godiya, malamai suka ce goma ta arziki ya maka. Duk duniya ba wanda ya ma goma ta arziki sama da Allah. Shi yasa kake cewa alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Ubangiji. In kun kula mai ahalari akwai wani format, akwai wani tsari da ɗauka.
Tsarin Qur'ani ɗauka. Farkon aya da ke Qur'ani tace me? Kana buɗe farkon Qur'ani me? Bismillah, daga sai me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ma daga bismillah sai ka alhamdu. Yanda yana so ya kwaikwayi Qur'ani don Allah ya sa wa littafin shi albarka. Yanzu littafin bai yi albarka ba, ina ne bai shiga ba? Zaka samu sharhi, wani malami a Makka ya mai sharhi, wani malami a ina ya mar sharhi, wani malami a ina ya masa sharhi. Haka gashi nan kusan kowane malami in dai ɗalibi zai karanta karatu a zaure, zaka samu sai an sa mai ahalari ya gama. Allah ya sa wa littafin albarka. Da haka yake cewa yabo da godiya ta tabbata ga Allah. Mala ya fara ne kamar na faɗa da dogaro da yadda Allah mai sarki ya fara Qur'aninsa. An samu ruwayoyi daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwadaitar da mu cewa idan kana so za ka wani mai daraja, mai girma, mai mutunci, to ana so ka fara da yi wa Allah godiya. Akwai ruwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulli amrin dhibal, dukkan wani al'amari mai mahimmanci, abin a zo a gani, mai kima, la yabda'u fihi bihamdillah. Manzo Allah ya ce a cikin wannan aikin da za a fara ba a fara da yi wa Allah godiya ba, fa huwa abtar. Annabi ya ce to Allah madaukin sarki zai kwashe masa albarka. Ko me za ka yi ka ce in ma baka fara da bismillah ba, to ka fara da alhamdulillah. Duk abin da za ka yi ana so ka wa Allah godiya, saboda damar da ka samu damar yi din ma abin ka wa Allah godiya ne. A lokacin da mai yiwa muƙaddara a ce, muƙaddara yanzu a ce rubutu za ka yi. A lokacin da kake so ka yi rubutu, wani bawan Allah so yake ba ma ya yi rubutun ba, ya samu hannu irin naka ma ya rasa. Haka ne ba? Da zo wani bawan Allah yake ban labari ya ce ya je asibiti bai da lafiya. Da ya je wani bawan Allah sai ga shi lafiyar sa kalau, ko ba ya kamata ya koma gida ne. Yanzu idan kana ji kanka yana ciwo ko kana jin zazzaɓi, idan ka je ka emergency ko ka je ka asibiti ka ga wani a halin da yake shi, zaka ce kai lafiyar kalau. Likita ya ce, likita me yake da likita me yake da mun kai? Ka ce a babu, nan ku zo kuma gida na warke. Saboda ka ga wani yana cikin wani yanayin da in ai kai lafiyar kalau ai. Ko muna ganewa? To shi yasa kowane yanayi ka samu kanka ka ce alhamdulillah. Yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode min kan abin da na muku, Allah ya ce wallahi, Allah sai da rantsuwa ya ce lamul la azidannakum, lamul lamul qasmi ce rantsuwa. Allah in ka gode min, Allah ya ce wallahi sai na kara ma. In dai ka ga ban kara ma, Allah ya ce ba ka gode min ba ne, wallahi ka gode min, Allah ya ce wallahi sai na kara ma. Sai dai kai in baka so in kara ma, in na baka abu sai kar ka gode. In kun kula duk abin da ka samu kanka, manzo Allah abin da yake koyar da mu shine yi ma Allah godiya. Idan farko kana farka a safe, me kake fara? Alhamdulillahi allazi ahyana. Me kake yi? Godiya kake wa Allah. Wannan rayuwar da yanzu Allah ya sa ka farka, akwai wanda ya kwanta bai farka ba ya mutu. Kai sai ka wa Allah godiya, alhamdulillah. Godiya, yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya raya ni bayan na mutu, kuma ga Allah ne da makomar mu take. Allah madaukin sarki sai ya ƙara maka rayuwa, Allah sai ya ƙara maka lafiya. Abinci ka ci, ƙoshi ka yi, kai giyatsa, sai ka ci alhamdulillah. Yanzu ba ka ci abinci ka yi gyatsa ba, idan ba ka da dare Allah sai ka maka dare. Saboda Allah ya ce in ka gode zan ƙara maka, la in shakartum la azidannakum. Shi yasa duk mai son Allah yake bashi da yawa ya dinga Allah godiya. In ya baka ce alhamdulillah Allah na gode. Na taɓa ga muku magana Masalo Usaimin a nan, ya ce in har Allah ya baka abu karkare na ya baka abu dan kankani sai ka ce alhamdulillah Allah na gode maka, to Allah sai ya ƙara maka. In kana da hankalin ya ƙara ma sai ka sake cewa Allah alhamdulillah na gode, Allah sai ƙara ƙara ma. Kenan kai kullun kana cikin Allah yana baka, saboda in ya baka kana gode masa, baka mai butulci. Kai Allah bai maka komai ba, bai ma komai ba. Ni'imomin da Allah madaukin sarki yayi a jikinka, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ni'imomin da Allah ya maka a fili da wanda suke a ɓoye, kai ka gode wa Allah. Yasa kai ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga ubangijin da da ni'imar sa ne dukkan wasu nagartun ayyuka suke cika. Wallahi idan haka kawai Allah ya baka kuma kace alhamdulillah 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 alhamdulillah. Hadisi da tabbata al-musannaf na Abdul Razzaq, manzo Allah ya ce in kace alhamdulillah alhamdulillah guda 100 a rana, daidai yake da ka samu ingarman dawakai ko ingarman raƙumai kai sadaka da su guda 100. Ka samu raƙumi gabza gabzan raƙumai guda 100 kai sadaka da su. In ka ce alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, na auna aminci 2 za ka gama. Alhamdulillah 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 alhamdulillah, aminci 2 ka gama.
Kaman ka samu raƙumai gabza gabzan raƙumai ne ka yanka ka yi sadaka da su mabayin Allah. Ladan da Allah zai baka. Ba ma asara? Bayan wannan kuma gashi duk abin da kake da shi kake ciki Allah zai ƙara maka. In lafiya Allah ya ƙara ma, in wadata Allah ya ƙara ma, in yaya Allah ya ƙara ma, in kaza Allah ya ƙara ma. Wannan muna magana ce ka dinga alhamdulillah Allah zai ƙara ma. Yaya ce a yaya din ba ne su tukuna. Komai da ƙara ma banda yaya din. Yace balai shinkafa 700 kana magana Allah ya ƙara ma yaya? Sai ka astaghfirullah. Ana magana shinkafa 700 malai komai dai Allah ya bani kuɗi din Allah ya bani, amma yara din shi ne a bari. Allah karfa mana asiri. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu cewa duk abin da za mu fara, mu fara shi da gwiwa Allah godiya ko mu fara da sunan Allah. Malamai sun tattauna game da wai da alhamdulillah da ashkuru lillah, daga ce alhamdulillah, daga ce ashkurullah ko ahmadullah ko ashkurullah, wanne yafi yalwa? Malaman tafsiri kamar Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya kawo, Al-Qurtubi a Jami' al-Ahkam al-Qur'an, Kashaf na Zamakhshari, Fathul Qadir na Shawkani, da malamai da yawa na tafsirai sun kawo a farkon tafsirin Suratul Baqara da kuma innahu bismi min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'ala alayhi wa atuni. Malamai sun tattauna game da wai da kake daga ce ashkurullah da Allah ya ce da in shakartum la azidannakum, da kuma Allah ya ce alhamdulillah, Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku, Allah ya ce in kun yabe ni, yabo ya tabbata ga Allah, wanne fi yalwa? Malamai suka ce alhamdu ta fi ashkur girma. Alhamdu girmanta ya fi ashkuru, saboda ita ashkuru tana zuwa ne fi muqabalatin ni'matu qaddun, kawai tana zuwa ne in an ma goma ta arziki ne zaka ce ashkuru na gode. Amma ita hamdu, ka yabi Allah ko ka yabi wani, zai ma alkhairi za ka gode masa, zai ma abin da ba alkhairi ba za ka gode masa. Kuma ba wanda yake da wannan cikakkiyar sifar sai Allah. Allah ne kadai wadda in ya ma goma ta arziki sai ka ce alhamdulillah. In aka zo aka ce wani kana kwance gashi ba yadda kake ya jiki, sai ka ce me? Alhamdulillah. Ɗanka ya bata ka ce alhamdulillah. Gidanka ya rushe, an yi ruwan sama ya rusa ma gida, ka da a kasuwa kana zuwa a gaban ka zaka shiga gida ka ji garu ya yi rib ya zube, sai ka ce alhamdulillah. In ba Allah ba ake masa wannan. Bambanci shine shi ashkuru, shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In na muku abu goma da arziki, Allah ya ce na muku alkhairai sai kuka yi min gode min, Allah ya ce zan ƙara muku. Amma ita yabo na alhamdu, Allah madaukin sarki ba a jingina masa sharri gaba ɗaya, babu. Allah madaukin sarki bai taɓa ɗaura bawa sharri tsantsa, babu shi. Duk abin da Allah madaukin sarki kaga ya jarrabe ka da shi, to alkhairi ne gare ka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ma yusibul muslim min hammin wala ghammin wala azan wala, manzo Allah ya jiro ce ba wani abu da zai samu mumini na bakin ciki ko damuwa ko kunci ko tashin hankali ko shiga cikin musiba. Kai manzo Allah ya ce duk in tike muku lissafi, ko da kaya ne mutum zai taka a kafarsa, hatta shaukatu shakuha, ka taka kaya sai ka ce kai, sai ka cire. Manzo Allah ya ce face wannan ya zama to kafara ne na zunubanka. Duk abin da Allah ya jarrabe ka, inda ya ga hankalinka ya tashi, wallahi Allah ya kankare maka wani zunubai ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da muka ɗauka mu a wajen mu tashin hankali, shi a wajen shi ba iya wannan bai tashin hankali. Nana Aisha tace wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana dinke takalma, annabi ya tsinke takalmin sa, ya tsinke silifas ɗinsa, bai da kuɗin da zai ba wa mai shishe na shishe ne ce ya dinke masa, ba ruwansa. Ko yana da shi ma ya fi so ya ga yana wa kansa abu da kansa. Manzo Allah sai ya ce Aisha kamun allura, aka ka masa allura, aka mun zaren lilo, aka ka masa, ya tsaya tana ta riƙe masa a ci balbal, tana haska masa da ci balbal, yana riƙe takalminsa. Ina irin mutum ya dan jima ba zai dogon numfashi ba, na shi sai haka kawai sai a ci balbal ya mutu. Annabi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ya manzo Allah, a ci balbal ya mutu ma sai an yi istirja'i. Ya ce Aisha, mumini ya ga duhu ma irin shi baya so. Yanzu muna karatun nan kawai sai janatu ya mutu, ba za mu ga duhu ba? Wannan duhun da za mu gani Allah zai kankare mana zunubanmu. Allah bai san mu, Allah yana son bayinsa wallahi. Ka je wucewa kana tafiya takalmin ka ya fita a kafarka, ka ce kai takalmin nan ya fita, kankarar zunubai ne. Kana tafiya yaro ya zo ya bige ka da taya, kai kar ka zage shi, kankarar zunubai ne. In ka zage shi ka bata ladanka.
Kana zuwa gida matarka ta dura ma ashar, sai ka ce a'a, za ka ji zafi a ranka ba? Karka biye ta. Mene? Kan ai za ka ji ba daɗi ba? Manzala ya ce hammun wala ghammin. In ka duk wani abu da ka ji ya so sama zuciya, wallahi manzala yake cewa kankarar zunubai ne. Kaga kenan idan Allah ya daura maka wani abin da baka so, me ya kamata ka ce? Alhamdulillah, tunda zunubin ka ake kankare maka. Muhammad Usaimin ya ce na daga cikin hikimar Allah kake ganin galibi idan mutum zai mutu sai yayi rashin lafiya. Kun kula? Galibi kaso 90 da na mutane za su mutu sun yi mai jinya. Muhammad Usaimin ya ce hikimar Allah ne a wajen. Yana rayuwa yayi kaza ya ɗauki zunubi, yayi laifi kaza ya tara zunubi, yayi kaza ya tara, ga nan zunubai jingim a littafinsa. To amma yana rayuwa ran shi ya ɓaci, an kankare zunubi, an yayi kaza an kankare zunubi, takalmin shi ya tsinke an kankare zunubi, rigar shi ta yage an kankare zunubi, yayi rashin ciwon kai an kankare zunubi. Manzo Allah yake cewa to akwai zunuban da zai yiwu a lokacin da yake rayuwa suna nan Allah madaukin sarki bai kankare masa su ba, saboda zunuban suna da yawa kuma jarrabawa shi kaɗan ce. To hikimar Allah madaukin sarki shi idan Allah yana so ya saka aljanna, shi yasa manzo Allah yake Allah ka tsare da mutuwar fau lokaci guda. Allahumma ya'udhu min mawtil faj'a, Allah ka tsare mutuwar fuj'a, kawai kwanta bacci a gana mutu. Annabi ya ce Allah ka tsare irin wannan mutuwar. Me yasa? Saboda baka da kankarar zunubai ai. Amma idan ka je kai jinya kai jinya, manzo sai ya ce hikimar Allah shine wannan zunubanka da suka rage din, wadda ba mamaki a cikin su inda in Allah bai goge su zaka shiga wuta, sai kai jinya dan mutuwarka. A kai shi asibiti, sai an kwantar, sai an daga, sai an kwantar, sai an daga. Zunuban dama guda 100 ne, yau an kankara 10, gobe an kankara 10, jiba an kankara 10. Da ran da ka cika ta kwana 10, ana goge goma goma, nawa ya rage? Babu ba? Sai Allah ya zara ranka. Mamsa ya ce fa talqi Allah saliman, sai ka adda Allah baka da zunubi ko ɗaya. Da ka je kabari sai Allah ya ce duka le garan gani, sai a buɗe wani kata ƙofa, sai ga katafaren gidan benanka aljanna. Sai ya ce Allah ina lafta laftan zunuban nawa, Allah ne da ka ganni fa ba da kirki ba. Allah sai ce ba kai rashin lafiya ba, ba a riƙe ka asibiti ba, ba an sa ma jini ba, an ƙara ma jini ba, duk wannan jinyace jinyatan da kai, Allah ya ce da suna kankare maka zunuban nan, shi yasa ga nan aljanna zaka tafi. Idan aka zo kiyama ana baka littafin ka, sai ga ba zunubi ko ƙwaya ɗaya. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi. Daga kaji ga zunuban ka tara, amma jinya duk sai Allah ya yafe maka. Kana zuwa sai Allah ya ce ka hannunka da dama, sai a mika ma littafi ka tafi danginka kana wane kashi malazan dan Allah ku kalli littafi na, wane kalli littafi na, kalli, kana ta murna. Amma idan zunubanka na nan Allah bai kankare maka su ba, saboda baka rashin lafiya, baka jinya, baka komai, daga an baka da hannun hagu sai ka ɓoye a baya. Shi wani a ina littafin ka ce da mota kitabiya, ni ba amma bani ba. To yanzu ya za a yi ce wala madiri ma hisabiya, ni hisabi na ban san ma ya zai kasance ba, ni ban yi tsammanin wallahi fayil yana bata a lahira ba, na san dai a duniya ana cewa fayil ya bata. Kai ya sa ka samu ma'aikacin gwamnati ka gani, idan ana yawwa, idan ana so a dana ma wani tarko sai a ce fayil ɗinka ya bata, sai kana jiran wani abu mai kyau. Haka ne malazan? Aha. Na yi aikin gwamnati a shekara 14. Allah idan ana so a ma wani sharri ko kuma wani abu na alkhairi na so ya same ka, sai a ce fayil ɗinka ya bata, sai ka kawo wane ne permanent and pensionable, wane ne ka kawo first appointment, first promotion, wane ne wane ne ka tattaro, a ce ayya ka tsaya da ne baka yi fulfilling ba, wani har ya kawo he is due, an bashi. Kuma ba da gangan ne na kan ma yana nan can, sai a ɗauko a ce kuma wallahi ashe baka kashin durowa ya muka saka, muna processing abin naka ne wallahi muka tura, ashe ya shiga kashin durowa mu sani ba, gashi nan ba matsala, wanda ka mai da gida ka ajiye, ƙarya ne, an cuce ka ne. Amma a lahira ta ina fayil zai bata gaban Allah? Mukaddara fayil ya bata, akwai abin da Allah bai sani ba ne? Rayuwarka haka za a sa ma ita bidiyo a gabanka kana kallo a filin kiyama. Wallahi daga ran da ka balaga har ran da ka mutu babu abin da ba za ka gani ba. Wana rantsi da Allah kowa sai ya gani. Haka manzon Allah ya ce. Bidiyon rayuwarka za a sa ma ga tana a gabanka, kowa yana kallo, duk mutanen duniya suna kallo, da iskancin da kai, da sallar da kai, da kyautar da kai, da sadakar da kai, da biyayyar da kai, da zagin da kai, da duk abin da kai, wallahi kowa sai ya kalla a filin kiyama.
Allahumma illa an ka tuba Allah ya yafe, to wannan shikenan. In Allah ya yafe sai sa a goge a cikin bidiyon rayuwarka, daga an zo wajen sai a yi forward daga part. Idan ana kallon part 2 kawai sai a tsallake plate ɗin, sai a je part 4. Ina part 3? Kai part 3. In ba Allah buwa ya isiwa bawa wannan malam. Kai ka san part 3 ba kyau. Wata rana ce da kai baran ma da kutun gwila a cikinta. Allah, wata rana ce wadda ba ta da kyau, aka buɗe maka ita kare za ta saka wuta. Wallahi tallahi, ita kare wannan rana za ta saka wuta. Me wata rana ce da ka je kai sata to. Wata rana ce ana auren wani abokin kun wuni kuna caca. Ana karta, eh, ba ana kura gani ba, sai ai tamfura ana karta ba. Ba sallan azhar, ba la'asar, ba magariba, ba isha, an wuni ana karta, ga an kunna DJ a gefe. Wannan ranar ce sai Allah mulki sarki da ka tuba ka ce Allah na tuba taubatan nasuwa, Allah sai cire file din gaba ɗaya, sai cire plate din, sai a tsallake daga an zo rana kaza sai a tsallake wajen, saboda ka tuba Allah ya yafe. Allah yana son mu fa. Shi yasa san da Allah yake maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tausayin Allah, shi muka ce Allah madauki sarki Ar-Rahman, tausayin da Allah yake manzo Allah wata rana an yaki dan ya tabbata mana kalmar Allah Ar-Rahman. Ya ga wata mata ta shiga filin yaƙi, ana da yaƙi ya rincaɓe, sai jaririnta ya kunce a bayan ta faɗi. Tana neman jaririnta da yake wutar yaƙi ta yi yaƙi, ita ma ta kanta take. Da ya wutar yaƙi ta lafa, sabon su zauna suna hutawa. Kawai sai ta ga ta ɗauki wannan yaron ta sa shi a nono, sai ta ga yaƙi kama ba ɗanta ba ne, ta aji. Ta ɗauki wannan yaron ta sa shi a nono, ta ga yaƙi kama, sai ta aji. Manzo Allah da sahabbai suna kallo. Annabi ya ce sahabbai, Allah yanzu kuna ga wannan matar, wannan ɗan nata da ciki ne ma. Can sai a taga ɗan nata yana kama no, ta rungume shi, ta riƙe shi kam kam kam, tana ta murna, ta samu ɗanta, ta samu ɗanta. Manzo Allah ya ce yanzu kuna ga wannan mata za ta iya jefa ɗanta a wuta? Suka ce kai yaya manzo Allah, ba zai yi ba. Annabi ya ce to na rantse da Allah, tausayin da Allah yake ma bawansa ya fi tausayin da uwa take wa ɗanta. Ar-Rahman Ar-Rahim. Tausayin da Allah yake maka ya fi tausayin da mamarka take maka. Haka ne? Mamarka sai ku yi faɗa ta kore ka a gidanta, amma a lokacin Allah sai ka bacci ya ɗauke ka. Kana bacci ka san da kana tare da damuwa ne? Babu. Kan ka tashi sai ka ji abin ya lafa. In ba Allah ba ya ji ma wannan. Kana cikin damuwa an kada jinci astaghfirullah astaghfirullah, sai Allah ya kawo mafita. Allah yana son mu fa, mu ne kawai muke wa Allah butulci. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Malam sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka? Ubangiji yabo ya tabbata ga Ubangiji, yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin al'alamina. Sai Allah ya ce dukkan halittu. Shi yasa mawaƙi yake cewa fa kullu ma si wallahu alamu, duk wani abin ka cire Allah to halittan Allah ne. In dai har ka cire Allah ba, duk wani abin da kake gani to halittan Allah ne. Kuma wallahi dan adam a halittun Allah wanda ya sani su ne kaɗan. Halittun Allah ba wanda muka su ne kaɗan. Abdullahi dan Abbas, kamar da Ibn Kasir ka cikin tafsirinsa, ya ce Allah madaukakin sarki yayi halittu dangi daban-daban daban, dangi 1000. Allah sai ya ɗauki dangi 700 ya zuba a cikin ruwa, ya ɗauki dangi 300 ya ɗaura a doron ƙasa. Wani ƙwaron ba ka ganin sai damuna ta yi, wata dabbar sai ka je daji, wata dabbar ma sai ana survival, sai a irin su Abu Dhabi ko waye za ka ganta, ko irin su Live TV ko irin inda suke dai abu na nature nature an za ka ganta. Wata dabbar da a duniya ba taɓa ganin ta ba, ba taɓa ganin ta ba sai last year bincike nuna ta. Rayuwarta kuma rayuwa ce wadda ba taɓa ganin dabba mai irin rayuwarta ba. Akwai wani kifi da shi ma aka same shi shekara 2004, 2005, ba taɓa gane rayuwarsa haka take ba sai 2004, 2005. Wata dabba ita kuma, ita ma a kwanan nan idan za ta ƴaƴanta, in za ta yaya sai ta nemi inda zafin shi ke da kaman garwashin wuta. Haka ita kuma Allah yi ta. Sai ta nemo ciyawa, ta nemo datti, ta nemo dusa, ta tona rami mai zurfi, ta dinga zuba wannan abun, sai ta tabbata cikin wannan ramin ya ɗau temperature da ya kusan 50 degrees Celsius. Kaga half na boiling point na wata ba? Ko half boiling point na wata, sai temperature ya kai haka, sai ta zuba 'ya'yanta a wajen. Amma ita in ta zauna ta yi minti 10 a wajen za ta mutu. Tana haihuwa Sai ta yi sauri ta me? Ta fita. Idan ta fita kuma, tana fita, yaran za ta dinga monitoring daga sun yi 7 days. Idan kuma ran da suka cika ta kwana na 7, daga time da ta haife su, in suka cika kwana na 7, in sun ƙara minti 10 sun fara maturing, ita ma za ta mutu, su yayin ma za su mutu. Da haka dole ta dinga monitoring, kwana nawa ne, kwana nawa ne, saura awa nawa, saura sakan nawa, sai ta koma da wuri, sai ta tona yaran, sai su fita. Bai sai wannan ba Allah ba ne. Wace wani haihuwar hawainiya? Hawainiya, ka san hawainiya? Chameleon ba? Mahauniya ko hawainiya? Hawainiya ba? Wanda wani haihuwarta, idan za ta haihu, in za ta haihu, Allah maɗaukin sarki ya mata wani abu wanda a dabbobi ta kai take da shi. Yanzu ba muna da fluid na haihuwa a jikin mace ba? Ita fluid na haihuwanta, yadda ka san Arabic gum haka yake. Gum Arabic kun san shi? Me yake masa da Hausa? Kango? Karo kai, barakallahu fik. Yadda ka san karo haka hawainiya take haihuwa. Za ta haifi ɗanta a cikin wani abu yadda ka san gum Arabic. Yaron hawainiyar, wani tsari da Allah maɗaukin sarki, ka san kafan hawainiya ya tsashi biyu ne. Kowa ya kula? Ya tsa biyu ne ai, gaba da baya. Yadda Allah mai sarki tsara, yadda Allah yake fixing kafafuwan gaba da kafafuwan baya da inda kan yaron hawainiyar yake, wallahi billahi ba wanda isi sai Allah. Kaga dan hawainiya dogo ne, amma ba ta haifinsa dogo, za ta fi shi da kasan kuli-kuli ya faɗo. Yadda kasan curin kuli-kuli, wallahi haka zai faɗo. Kuli-kuli bai wuce haka ba ko? Haka zai faɗo, za ta yi shi kamar foot zai fito. Za ta hau itace ne tsayayye. In ta hau itace tsayayye, za ta daidaici daidai inda akwai ganye wadda yake kwancacce. Wai ba ta wannan ilimin? Ba tana sosai ɗanta ba? To shi kenan. Idan ta tsaya a jikin wannan itacen, sai ta haihu. Tana haihuwa, daga ta jeho yaron zai faɗi kamar kulikulin. Za ta yi concept ɗin yadda daga ya faɗi zai faɗi akan wannan ganye falalan ne. Kuma sannan sai ta auna a ganyen da zai faɗi, sai ta auna cewa ganyen da ke sama da wannan ganyen, ɗan lokacin da zai miƙe zai iya kama ganyen gaba. Sai ta nemi ganye haka kenan. Kun kula? In ya faɗi akan wannan next ganye da ke gefensa, ba da ba adjacent, tsayin ɗan da za ta haifa, wa ya auna mata? Wallahi haka wani yake haihuwa. Daga yaron zai miƙe, in akan ganyen da yake in zai miƙe, in ya miƙe faɗuwa zai yi. Amma lokacin da zai miƙe dadan kafarsa, miƙe wanda zai ji ya kama ganyen sama. Wannan gam ɗin, wani abin da zai baka mamaki, wannan gam da ke jikin ɗan zai saɓule, za ta bar gam ɗin gaba ɗaya a wannan ganyen ƙasa. Lokacin da zai je next level, next ganye, babu wannan gam ɗin ko ƙwaya ɗaya a jikinsa, ta bar shi akan wannan ganyen. Waye zame masa? Allah. To shi yasa ake cewa rabbul alamin, al'alam, duk wani abu wanda ba Allah ba to halittan Allah ne. In har ka cire Allah, to duk wani abu alam ne. Alam shine halittan Allah. Shi yasa Allah ya cewa rabbul alamin, ubangijin dukkan halittu, dukkan halittu. Sannan malamai suka ce rabb asalin kalma ce daga mai reno. Yasa kake cewa tarbiyya ba, rabbul alamin, mai renon halittu. Shi yasa malamai suka ce dukkan wanda ya da kalmar Allah mai sarki ar-rabb, to dole zai yadda Allah mai sarki ya cika wasu abubuwa manya-manya kansa guda uku. In har ka yadda Allah shine Ubangijinka, rabb ɗinka, Ubangijinka shine mai renonka, dole ka yadda Allah ne ya mallake ka. Haka ne? Daga maniyinka, tun lokacin da kake mani har lokacin ka zama ɗa, har aka haife ka, har ka girma, har kai kaza, duk Allah ne yake renonka. Ba wanda yake renonka ba Allah ba. Mamar kawai nono take baka, amma renonka Allah ne yake yi. Wani zaka samu da uwarsa da ubansa ya tashi ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba uwa ba uba, amma ya zama annabi. Wa yake reno kenan? Wani sai kana ga uwa ga uban, yana ana mai tarbiya iya tarbiya sai fanɗare. Wani kuma maraya zai tashi akan titi, bai da uwa bai da uba, abincin bola yake ci, amma zai tashi zama mutumin kirki da duniya sai an ji shi. Shi yasa malamai suke cewa ar-rabbu rabbul alamin, Ubangiji shine mai renon dukkan halittu kenan. Allah ne al-mudabbir li kulli shay, Allah huwa al-malik li kulli shay. Allah ne ya mallake ka, shi yake gudanar da komai na rayuwarka.
Duk yadda ka so mutum ya arziki, idan Allah bai rubuta masa ba zai arzikin nan ba. Akwai mutumin da na san shi, duk wata yayin shi sai ya bashi mota, amma kafin wata sai ya kashe ta. Yayin shi so yake sai ya arziki, amma wallahi tallahi kullun cikin tsiya yake, kuma baya tace baya bin mata. Da haka dole ka yadda har ka yadda da Allah ar-Rabbu, kenan Allah masarki shine mamallakin ka. Abu na gaba shine as-sayyid, Allah shine shugabanka. Naka ce shugaba kenan zai baka doka ta yadda yake so, kuma dole ka bi, baka da zabi. Idan Allah ya so sai ya ce ma ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Idan yanzu ba a gano hikimar da yasa muke sallah ba, dole mu sallah saboda Allah ya ce mu ya matsayin shi na shugaban mu. Idan ba a gano hikimar yin azumi ba, in Allah ya ce mu azumin kwana 30, dole mu saboda Allah shine mai shugaban mu. Idan ba a gano hikimar yin aikin hajji ba, Allah ya ce mu je mu aikin hajji, dole mu saboda Allah shine shugaban mu. Da haka Ubangiji dole in ka yarda Allah ne rabb ɗinka, to dole ka yarda Allah madaukin sarki shine as-sayyid, Allah shine shugabanka. In aka ce ka yarda da shugabancin Allah kenan yana da damar ya ce kayi kayi, in ya ce kayi sai kayi, baka da zabi. In ya ce ka bari sai ka bari, baka da zabi, ko ka gane hikimar ko ba gane hikimar ba. Ibn Baz alaihi rahmatullah ya ce babu wani abin da Allah madaukin sarki yake face akwai hikima cikin sa. Sai sa Allah ya ce innahu hakimun alim. Allah shine mai hikima, hikimar ba kuma da ilimi yake ba da jahilci ba. Yace arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya gane hikimar Allah ya gane, wanda bai gane ba shine can bai gane ba. Akwai hikimar da tafi ƙarfin mu gane, shi yasa da ɗauko sallah tun daga kabbara harama har zaman tayya sai da ya faɗi hikimomi da ke cikin haka. Waje kaza ya ce ga hikimar, waje kaza ga hikimar, waje kaza ga hikimar, waje kaza ga hikimar. Da ka dole ka yi da Allah sayyid. Abu na uku shine al-muslihi li shay'il qa'imu bihi. Duk abin da ya zama yana dogaro ga Allah, to Allah sarki shine kadai mai gyara shi. Duk lokacin da abu ya lalace, duk yadda abu ya lalace ya fi ƙarfin kowa, to bai fi ƙarfin Allah ba. Sai ce kai wannan abun fa sai Allah, gyaron wani sai Allah, wannan matsalar fa sai Allah, abu kaza sai Allah. Ba wanda ya sai ce abu kaza ya gagara Allah. A cikin littafin Shari Kashi Shubuhat na Muhammad Usaimin ya ce duk wanda yake shakka akwai abin da yafi ƙarfin Allah ya fita a musulunci. Kana shakka ba? Kai abu kaza ko Allah ba zai iya ba, ka fita a musulunci. Allah in kana tunanin akwai wani abu da wannan abin zai iya gagaran Allah, to ka fita musulunci. Me yasa? Saman da ta maka rufi da ƙasar da kake takawa, kai ba tsakani kake ba? Duka nawa ne ni kam. To abin da yake faruwa ƙarƙashin halittar Allah kuma sai fi ƙarfin Allah? Kuma na ganewa? Dan adam iya abin da ya sani. Shekara ɗaya yanzu ko shekara ɗaya ko ɗaya da wani abu. A duniyoyin da aka ce an gano, kamar yadda Sha'rawi ya kawo a cikin littafin Mu'jizatul Qur'an, duniyoyin da aka ce an gano su, da muna da nine planets haka ake cewa science ba, da Mars da Uranus da Jupiter da Saturn da wane da wane ko? Sai bai wuce shekara ɗaya ba aka gano cewa a wannan nine planets ɗin, duniya taran da ake da su, akwai su duniyoyin da kwata-kwata ba a taɓa tunanin akwai su ba, kuma sun fi duk duniyoyin da da ake ganin su mafiya girma, sun fi su girma, masu tafi kowace girma. Akwai duniyar da yanzu aka gano suka ce ta ninka ta so 1400. Last year aka gano wannan duniyar wadda ake ganin ta fi kowace girma, a ta ga da makarama a cikin su wanda da muke rayuwa. An gano ta duniya yanzu suka ce it ta fi ta girma by 1400 size, so ninki 1400. Kuma a cikinta suka ce akwai halittu, bincike ya nuna cewa akwai halittu cikinta. A hakan kuma da aka zo aka yi wannan bincike aka gano, sai aka ga ita wannan duniyar da ake ganin ta kama ana ganin babu wata wadda ta fi ta kowace girma. Sai su masu bincike suka gano cewa akwai wani tauraro wanda shine jaririn taurari. Shi wannan jaririn taurarin inda ya zo sa ta a baya, inda ya sa ta a baya, to ko ganin ta ba za a yi ba. Ko muna ganewa? Su ma wancan waye ne halicce su? To da Ubangiji ya ce rabbul alamin, zaka Allah jani? Allah shine rabbul alamin. Alam din iya abin da ka sani ne kai, amma abin da Allah ya na halitta Allah ne kadai ya san kayansa wallahi. Sai lokacin da kana tuni za ka ga wata tsutsa. Za annabi Suleiman, kuma wallahi duk halittar da kake gani Allah ya san da ita. Za annabi Suleiman, wani mutumi yana aikin fasan dutse, ya taba zuwa sai ya ga wani dutse yayi Ya yi ɗan cikinsa da ya buga sai ji ɗan ƙara haka, alama cikin is empty ba, tana akwai space, yana jin gwangwangwan haka, da ya buga ya fasa, sai ga wata tsutsa a ciki a kwance ita kaɗai, ba ta inda iska take shiga. Sai ya ɗauko wannan tsutsar sai ka Annabi Suleiman. Lokacin Annabi Suleiman ne annabin Allah. Ya ce wannan na taimaka mata, ita kaɗai take rayuwa a cikin wani waje a kulle, ba inda ma take shakar iska, ba inda take shakar numfashi, ba ciyawa ballantana da ci, ba kashi, ina za ta yi kashi, ina kaza, ina kaza. Ya tausaya mata. Sai shi Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ka gaya masa, Ubangiji da ya ji na wannan wajen bai manta da ni ba. Ya ce kalle ni bulbul, ya ga alaman yunwa a jikina. Ya je ya duba ya ga kashi a wajen da nake zaune. Ya ce Ubangiji na ke ciyar da ni, Ubangiji na ke kula da ni, Ubangiji na ke kawo bayan garin da nake, Ubangiji na duk ke kulawa da shi. Tsutsar da ke wannan cikin rami ita kaɗai ce Allah bai manta da ita ba. Ce ka gaya masa ya ɗauke ni, ya maida ni, ya rufe ni. Yanzu ya fito da ni, zai zan fara nema ne, zai samu wahala, ya maida ni can ana ɗaukar ɗawainiya ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu.